Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma, kun san ta, kun san wace ita. Ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To yau ɗin nan mun karɓi bakuncin ta a tashar DZ Hausa TV. Kun san ta, kun san wace ita, amma ga ta da bakinta ta gaya muku yau za a saki rata misalin ƙarfe 12 na daren yau, amma ku ji daga bakinta, masoya.
Yau idan Allah ya kai mu da ƙarfe 12 na dare za a saki hirar Hansatu Kayi na yi ta tsohon soja.
Ta shirin daɗin kowa.
Da fatan za ku kalla.
To mun gode jarumin mu, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin dan
Da lokaci da kika bamu muka zo muka tattauna da ke.
Amma ba za ku ganna a wata iri, ina bakin leburanci na ya zo same ni. Ina recording, ina recording.
Tana wajen aiki yanzu haka Tana wajen aiki muka zo.
Ka san talaka ya tafi neman abincinsa.
To mun gode jaruma. To ina jin ka, ina jin ka.
Wani abun mamaki, kaga dai a lokacin ni fans ɗin Sadiq Sani Sadiq ne, ba wai a lokacin ba, har yanzu. A wannan lokacin shi ya zo ya ɗauke mu a nan gidan ɗan Asabe, lokacin ina ga yana hawan wata mota Corolla S. Ya zo ya ɗauke mu muka je har anguwa uku. Ma wallahi tallahi Allah bai bani ikon in gane shi ne yake tuka mota.
Ok, da ka gan shi a fili ga ka gashi ma face to face baka gane shi ba.
Ai ban ma ankara da shi ba ne, sai da muka je gurin da ya fito, yana fitowa na kalle shi na ce la ilaha illallah.
A cikin mutane.
To aka mun dariya, na ce ba komai, lokaci ne, wata rana ai ba zan
Sai labari gaskiya da kuma abin da kake so.
Wallahi da shi ne dai na san dai da shi a fim ɗin. Shi ne ma jarumin fim ɗin.
To jarumin mu, mun gode da wannan tattaunawa da muka yi da kai a tashar DZ Hausa TV. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara karewa, ya ƙara buɗi, ya shige gaba, kuma Allah ka yi jagora.
Amin sun ma, na gode sosai.
Baka da saƙo da kowa da komai?
Gaskiya ba ni da saƙo, kawai dai na gode sosai.
To mun gode sosai da sosai.
Mata, 'yan mata, gida ya gari?
Da lafiya lau, samari samari.
Ya jin daɗi, ya walwalar rayuwa, ya karatu?
Wallahi duk wannan naku ne na manya.
A haba da Allah.
Ƙananan 'yan mata ina mu ina wani jin daɗi.
Ba nan ba. Kin san ni ma in fata ai na zo ne in ƙara yaɗa da'awa. Ina ƙaunar ki, ina son ki so much love.
Ka sa na ji wani irin daɗi a raina, habibi na. Kaga a gabaki ɗaya unguwar nan baka saurayin da ya mun ba kaman kai. Ina ji da kai, habibi na.
Amma na ji daɗi. Na ji daɗi wallahi.
Ka san kai ne burina gabaki ɗaya, in ba da kai ba zan iya
Faɗa.
Allah da gaske?
rayuwa ba. Da gaske masoyina.
Gaskiya ne.
Wayyo Allah darling ɗina.
Dama kina nan? Rai kan garai.
Wallahi ga mu nan dai.
Kwana biyu ba kya nema na, ba wani abin nan.
Wallahi masoyi haƙuri.
Ɗan matsa ciki kaɗan. To yanzu ya ake ciki kenan? Kwana da yawa.
Wallahi ya Labari na wajen ka, me ka zo mana da shi?
To ya labari? Kin ɓuya Wallahi kin ga to amma shi kuma wannan na gan ku hakan kamar da wani abu, ya haka?
Eh ne kawai ka ka iya tambayan shi ai ga
Kai Me ya tsakaninka da ita?
Dakata da Allah malam. Za ka same ni da yarinya mana girmama juna, ka zo kai min shiga sauri, haka ake rayuwa malam?
A wake ya haka to?
Kamar ya
Kaga dakata da Allah. Wannan rainin hankalin fa ba zan ɗauka ba.
Ya ba zan raina maka hankali ba?
Ke ya za ki dinga irin wannan? Ashe ƴar jagwal ce ke za ki dinga haɗawa mutane
Ya ba zan raina ma.
Kai eh kai.
Bashir ai action.
Mamman, yau ina so ka gaya min meye matsayina a cikin zuciyarka. Bayan kai min alƙawarin cewa ba za ka taɓa min kishiya ba, shine yau kuke ƙoƙarin ƙulla min wannan kai da mahaifiyarka, to ina so yau ka gaya min meye matsayina a gurinka. Saboda ban gane abin da kuke nufi ba kai da mahaifiyarka. Duk irin ɗawainiyar da ita da na da ita, duk irin wahalar da na da ita, kuma yau kuke nema ku min irin wannan sakayya.
Mamman, meye matsayina a gurinka? Za ka aure ni koko?
Mamman, magana nake maka baka bani amsa ba, menene yake faruwa ne haka?
Mamman, so nake ka gaya min yanzu nan me yake faruwa?
Mamman, magana nake ka bani amsa.
Mamman, gaya min matsayina a gurinka.
Bugun kai.
Mamman, magana nake maka.
Ba kya kallon ta in tana magana.
Biko, mamma.
Mamman, gaya min matsayina a gurinka, aure koko?
Mamman, magana nake maka baka bani amsa ba. Ka gaya min.
Mamman.
Mamman!
Ya faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe min shi ko? Kin kashe min shi ko?
Kin ga abin da ka jawo mana ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kin ga abin da kika ja min ko? Allah ya saka tsakanina da ke. Mamman! Ni zan kira likita? To wallahi ki za ki je ki kira shi. Ba za ki kashe min shi ba. In Allah da ba zai mutu ba. Mamman, Mamman ka tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na shiga uku.
Zuciyar gidan ke na ganin.
Kai na sa a cikin zuciya ta daram dam.
Kin samu waje.
Kallon mu, masu sauraron mu, ga jarumin mu ya dawo wanda kuke ta magana ya dawo, gashi ya dawo tashar DZ Hausa TV. Akwai maganganu da yayi lokacin da ya shiga harkar fim, irin kalubalen da ya samu a rayuwa. In kun bi mu yau, misalin ƙarfe 12 daren yau, za mu saki wannan shahararriyar hira a tashar DZ Hausa TV.
Wata shaida suke ni naki ne, da za a tsaga jinin jiki sunan ki ne. Mutuwar fuja'a ta zo sanadin ki ne. Maza kama hannuna, ki taho ta damana. Da zan rasa ki masoyiya, ranar kwazambar.
Yo, so man, I on this one, alongside Nura M Inuwa.
Ba za na rufe miki ba, ba zan ki faɗa miki ba. Mi soyayya ba jayayya.
To, yo, zuciyata ke ƙarfafa, na zo gare ki, yan mata ke tallafa, san ki ya shige ni kamar harbin gwafa. Eh, ke kike sa ni yin kwafa, ni dai na ce da ke kaɗai za na je, daga kanki zan daina.
Baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. DZ Hausa TV ne na kira yare. Tashar mata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Aha, baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.
Ga mai ziyarar tashar muka adires za na bayyana. Manta tashar a YouTube take, batu na ga yan uwa. DZ Hausa TV shine channel ɗin mu a bayyane. Da kai searching a Google za ka ga dan ka ƙure gani. DZ Hausa TV na yi batu na ga mutan gari. Alhassan ne ni a mai ma na gaisuwa ga masoya.